Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. Ubangiji na cewa innal ladina la yarjuna liqa'ana, kafirai waɗanda suke masu mamakin cewa Allah ya aiko Annabi Muhammad ɗin nan sallallahu alaihi wasallam ba su yarda ba, la yarjuna liqa'ana ba sa ƙaunar gamuwa da mu, wato ba sa jin tsoron lahira, gamuwa da Allah a lahira. La yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya, sun yarda dai da rayuwar duniya, ita suke so, ita suka sani, ba ruwan su da lahira. Wanda ake ba da man kana yuridu ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Duk wanda yake ba ruwansa da lahira, duniya kawai yake so, to zan ba shi duniyar yadda na ga dama ba yadda ya ga dama ba. Amma ya sani fa in ji lahira ba da sauran wani rabo. To saboda haka waɗanda suke ba sa ƙaunan saduwa da Allah a lahira, wato ba sa jin tsoron gamuwa da shi a lahira, wa radu sun yarda bil hayatid dunya da rayuwar duniya, war ma'annu biha sun natsu da komi na duniya, in yayi kyau komi yayi kyau, in wani abu ya ɓaci na duniya komi ya ɓaci, ba san wani wuri ba sai duniya. To waɗannan ba su da hankali, irin hankalin dabbobi ke gare su. Kamar yadda muke karanta dai kullum, shi dan adam akwai rayuwarsa wadda ta haɗa shi da sauran ƴan uwansa dabbobi. Idan ya zo musulmi za a ƙara masa wata rayuwa ta imani. Walakin da Allah, Ubangiji yake cewa amma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alna nuran nahdi man nasha min ibadina. Wani ruhi na wahayi daban a ce amrullah fala tajilu subhanahu wa ta'ala ma yushrikun yunzilu malaikatu bir ruhi min amrihi. To wannan ruhi wanda yake zuwa tare da wahayi wani ruhi ne daban, idan ya zo ya sauka cikin zuciyar dan adam, to dan adam zai sai ya zama musulmi, harkokinsa duk sai zama harkokin musulmi, harkokin mutane ƴan uwansa kuma da harkokin na musulunci. Amma in wancan bai sauka cikin zuciyarsa ba, to harkokinsa duk da na ƴan uwansa dabbobi yake yi. Shine kamar yadda aka karanta baya cewa shi dan adam daga jikinsa sai zuciyarsa sai hankalinsa sai ransa sai asirinsa, hawa biyar kenan. To idan mutum ba musulmi ba ne, to daga jikin nasa sai hankali zai zo a samu zuciya a gaba. Abinda duk ba zai amfani jikin ba shi bai damu da annan abin ba, duk abinda ba zai amfani jikinsa ba, ba zai amfani zuciyarsa ya ba shi girma ba, to bai damu da abin ba. Amma in ya samu imani, an sa masa rai irin na imani na musulunci, ruhi na wahayi, to sai hankalin ya haye zuciyarsa, ya je ya zauna tsakanin zuciyarsa da ruhinsa, yana duban ruhi ta inda yake karɓar umarnin Allah, yana duban jiki da zuciya yadda zai ji daɗin rayuwa a duniya. Za ka ji a lokacin yana ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Idan kuma ya samu wani ya karya masa hijabi, ya samu hayewa, ya wuce maqamul islam da maqamul imani, yana so ya shiga maqamul insani, an ta'budu Allah ka annaka tarahu, to sai hankalin ya haye, ya haye ya shiga tsakanin ruhi da sirri, to ya je an ta'budu Allah ka annaka tarahu kenan. To suna haka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa tun daga zuciyarka har bakinka, fassara wannan larabci Kace ka yarda Allah shi kadai ne ubangijin komai da kowa, shine mai komai mai kowa, shine ubangijin ba da abokin tarayya. Kuma Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, kace ka yarda. Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, aya ce daga Allah. Yadda Allah yake halittan kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai, haka ya halitta Annabi Isa a cikin uwarsa ya sa masa rai. Allah ba ban kowa ba ne. Su sun yarda da rayuwar duniya kawai, wato zuciyarsu tana cikin hankalinsu na mutuntaka yana cikin jinin jikinsu, abinda zai amfani jinin jikinsu ne kawai suke damuwa da shi. Sun natsu da duniyar, ba su damu da lahira ba santa ba. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya ma lahu fil akhirati min khalaq. Wannan an gama da su kenan. Wa ma'annu biha wallazina hum an ayatina ghafilun. To sa wau a nan yana raba tsakanin mutanen da ake magana su da mutanen da za su zo gaba. Wayannan da su duniya kawai suka ce sun yarda da ita, ba ruwan su lahira, sun natsu da duniya ba san lahira ba, balle su nema. To ga waɗansu kuma su musulmi ne, amma kuma sun rafkana, suna yin sallar ba sosai ba, suna yin azumin, suna yin abubuwa duka na addini, amma kuma suna yin kaba'ira manya manya saboda rafkana da barin ayoyin Allah. Domin kowanne mutum, in mutum mai neman mata ne, da za a gina masa mace mai kyau ta ƙarfe, sannan a kai ta cikin wuta a zuga har ta jawur, a kawo ta sun kuɗe masa ce bismillah kwanta, ba zai iya ba, saboda na ganin ba zai kwanta akan wuta ba. Sai ya zan kwanta akan wuta? Sai to matar banzan ma in ka kwanta ita akan wutan ne ka kwanta. To kaga rashin sanin wannan ayoyin, gafala, rafkana da wannan ayoyin shi yana shi. Barawo ko mai satan kuɗi, in ka ɗaure masa 20,000 ko 50,000, ka ɗaure masa da kuɗin da dutse, domin na tafasa da ruwa, ka sa masa kuɗin a cikin, ka ce ɗauki, ba zai sa hannu ya ɗauka ba a cikin tafasasshen ruwan nan, ba zai ɗauka ba. Me zai hana? Sai ta ai wuta ne, a baka san in kai sata wuta ka faɗa ba. To duk kowane abu ne mai shan giya haka, in kace masa ga ruwa tafasashe ya sha, ba zai sha ba. To saboda rafkana ga barin ayoyin Allah, ga musuluncin ga rafkana, shi yasa ake aikata manyan manyan kaba'iru. Manzo Allah yana cewa la yazni zani hina yazni mu'minun, la yasriqu sariqu hina yasriqu mu'minun, la yashrabu al-khamra hina yashrabu mu'minun. Musulmi lokacin da yake zina, to lokacin shi dai musulmin ne, tunda yake zina ba kafirci ba ne, sabo ne, amma ba mumini ba ne. Da mumini ne, da imanin sa ya hana shi aikata wannan aiki da zai kai shi wuta. Mai shan giya lokacin da yake shan giya musulmi ne, domin shan giya ba kafirci ba ne, sabo ne, amma ba shi da imani, ba mumini ba ne. Da mumini ne, da imanin sa ya hana masa wannan babban kaba'ira wanda yake shan wuta. Haka kuma da kyau, to da kyau. Haka kuma mutumin da yake mai sata, lokacin da yake sata, da in musulmi ne, musulmi ne, amma ba mumini ba ne, da mumini da imanin sa ya hana shi. Shine yake wallazina hum, da waɗannan, an ayatina ghafiluna, wanda suka rafkana gabarin tuna ayoyin mu, al-ayatul kauniyya ko al-ayatul shar'iyya. Al-ayatul kauniyya lura da sama da ƙasa da komai da komai baka tsoron Allah, shine ayatul kauniyya. Ayatul shar'iyya ko yi kaza bar kaza, duk sun rafkana gabarin waɗannan. Ina ne shiga musulunci?
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Ulaika ma'awahum an-nar bima kanu yaksubun. Ulaika waɗannan mutane wanda sun yarda da duniya, sun natsu da ita, ba ruwansu da lahira, ba sa tsoron gamuwa da Allah, to wannan mutane makomar su wuta saboda mummunan aikin da suke aikata. Za ka shiga musulunci? Ko haka kace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, maka yadda za ka yi, a samu wanda za su koya maka yadda zai riƙe. Ulaika ma yahum nar bima kanu yaktubun. Ulaika waɗannan mutane wanda suka zaɓi duniya, suka natsu da ita, dukkan harkar su ta duniya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka ga mutum kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, in ka dubi mutum cikin mu'amalolinsa, ka auna ka ga duk abin da yake ba wani abin da zai amfane shi bayan mutuwa, to ba da hankali. Mai hankali yana yin abin da zai amfane shi kamun mutuwa da bayan mutuwa, to shine mai hankali, saboda ya yarda kenan za a tashin kiyama, za a yi sakamako. Amma duk mutumin da ya natsu da duniya ya fita sha'anin lahira, to wannan ulaika irin waɗannan mutane ma'ayuhum nar, makomar su wuta, bima kanu yaksubuna, saboda mugun aikin da suka aikata. Allah ya aiko manzanni, an kira su su zo su yi aikin Allah, sun ki har sun mutu. To duk abin da Allah ya musu, su suka jawo, suka zalunci kansu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. Waɗanda suke ba irin waɗancan ba fa, waɗannan sun yarda da Allah, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, da abin da duk annabi ya zo da shi.
Wanda za a yi imani da shi, imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzannin Allah, imani da littattafan Allah, imani da ranar lahira, imani da kaddara, sannan suka aikata ayyuka na farillai da nafilfilu. Innal ladina amanu wa amilus salihati kenan, sun yi imani kuma sun yi ayyuka masu kyau wanda za su gaskata imani, sai dai in larura. Misalin mutum ne ya musulunta ƙarfe 10 na safe, ya musulunta ƙarfe 10 na safe, ya zai ɗauki hanya zai koma gida, sai mota ta kaɗe shi sai ya mutu. To ya yi imani amma ba wani aikin da ya aikata, amma duk da haka ba abin da zai tsare shi shiga aljanna, aljanna zai shiga da kuma har abada. La ilaha illallah guda ɗayan nan ita ta yi garanti, ta rushe masa kafirci, ta shirya masa zaman cikin aljanna har abada. Saboda wani ya taɓa tambaya cikin sahabbai, ya rasulullahi, hal la ilaha illallah min alhasanati? Sai ya ce hiya ahsanul hasanat. Shin la ilaha illallah tana daga cikin ayyuka masu kyau wanda Allah yake ambaton nan? Manzo Allah ai ta fi dukkan aiki mai kyau ma zama wanta mai kyau, domin da an samu wannan ɓangaren amanu babu aiki to ba za su shiga aljanna ba kenan. Amma ita yanzu la ilaha illallah nan ta ɗauki imani da aiki mai kyau duka ita ɗaya, wato yayi imani ne lokacin aiki bai yi ba. Kamar misalin musulmin da ba shi da abin da zakka, in ji lahira wa zai tambaye shi zakka? Kamar musulmin da ba da damar zuwa haji, ba da kuɗi ko ba da lafiya, in ji lahira wa zai tambaye shi maganan haji? Ba ɗora masa ba. Kaga wannan musulmin ya musulunta ƙarfe 10, ba wani wajibin da ya hau kansa yanzu, sallah lokacin ta bai yi ba, azumi lokacin ta bai yi ba, zakka lokacin ta bai yi ba, to ya mutu, shikenan sai aljanna zai kuma har abada kuma. Ko kuma ya shekara shekara 100 zai na kafirci, la ilaha illallah guda ɗayan nan ta ishe shi zuwa aljanna. Amma in lokacin wata farilla ta dole sai ya ɗauki farillan nan ya haɗa da imanin nan tukuna. Farillar sallah in ta zo dole sai ya haɗa, farillar zakka in ta zo dole sai ya haɗa, farillar azumi in ta zo dole sai ya haɗa, farillar haji in ta waje dole sai ya haɗa. Waɗannan duka da lokacin su da sharuɗan su. Amma in ba abin da ya ba kan sai wannan kawai shi ya ishe shi. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, wanda suka imani suka aiki mai kyau, yahdihim rabbuhum bi imanihim, su waɗannan kan Allah ubangijin su ne zai shiryar da su da imanin su in sun je lahira, imanin su ne zai musu komai. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'uruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrikum al yawma jannatin tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawz al-azim. Yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu unzuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisur. Wato ranar lahira in an tashi, mumini in ya tashi aikinsa mai kyau sai ya tashi gabansa, inda za a bi shi aikin ne zai nuna masa ga inda za mu bi, ga inda za mu bi, ga haske da mutum mai kyau yana magana da shi. Kai da kake taimako na kana nuna mini inda zan yi da inda za mu yi, wane ne kai ne? Ke ni ana amaluka salih, ni ne aikinka mai kyau. To shine zai kai shi duk inda ake zuwa a keke ta da shi siradi, ya kai shi har cikin gidan aljanna, ba sai ya nemi wani dan agaji ya nuna masa hanyar gidansa a aljanna ba. Aikinsa mai kyau shine hasken da zai nuna masa. To da yake munafikai su ma suna sallah, in sun ga haske ya ja muminai sun soma tafiya, sai munafikai su ce ku dakata mana ma, ai tare da mu muke sallah, tare da ku muke, ku dakata mu tafi cikin hasken ku. Sai ina, ai ko an riga an raba tsakanin mu, babu babu zuwa ramata zahiru min qibali azabu, ko kun ɗauki bawo mun ɗauki ciki, saboda haka ba yadda za mu amfane ku da hasken mu. Wa fihim rabbun bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu, al-anharu korama guda hudun nan da aka faɗi, tajri tana gudana min tahtihim ƙarƙashin su a cikin gidajen su, tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im, cikin aljanna gidan dawama, gidan zama na har abada. Kuma wannan aya za ta iya shigar da abin da annabi ke cewa man amila bima alima awrasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk wanda yayi aiki da abin da ya sani na karatu, to Allah zai gadan masa da wani karatun da bai karanta ba. Idan malami ya karantar da kai karatu, kai aiki da shi, to Allah zai karantar da kai wani aiki, zai karantar da kai wani karatu wanda shi malam din bai koya maka ba, saboda kai aiki da wannan karatun da malam ya koya maka, ma'anarsa kenan kai mai tsoron Allah ne, tunda kai aiki da abin da aka koya maka. Dama Allah ya alƙawari duk mai tsoron Allah, Allah zai riƙa ba shi ilimi ko ba kowa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wannan shine abin da ke cikin ayar kenan. Yahdihim rabbuhum bi imanihim, da wannan imanin nasu ne Allah zai shiryar da su. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ya ku mu'minai, in ji Allah, in kuka ji tsoron Allah, Allah da kansa ne zai sa muku wani mararraban wanda zai rarrabe muku tsakanin ƙarya da gaskiya zuciyarku. Ko ba kai karatu ba, da an faɗi abu ko an yi abu, sai Allah ya ganar da kai wannan abu mai kyau ne ko mai muni ne, saboda wannan tsoron Allah da ya zauna a zuciyarka na aiki da abin da ka sani, Allah ya sa maka abin da zai raba tsakanin ƙarya da gaskiya saboda imanin nan naka da kyakkyawan aikin nan naka. Domin idon ka na zuciya yana gani, wanda idon sa na zuciya baya gani shine baya gane halal da haram, baya gane mai kyau da mummuna, saboda ya tada ƙura ta zunubi, ƙurar ta zube masa a cikin idonsa, idon ya makance. Kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaktubuna.
Yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im, a cikin gidan dawama Allah ya samu.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين. Wato abin da suke ambatawa a cikin aljannar subhanaka allahumma, duk abin da kake so in kace subhanaka allahumma sai ya zo. Duk abin da kake so cikin aljanna lakum fiha ma tad'un din kenan, ma tad'un, duk abin da kake nema in kace subhanaka allahumma sai abin ya zo. Kowane irin abu kake nema. Da'awuhum fiha subhanaka allahumma. Idan an shiga aljanna sai a riƙa godiya wa Allah tukun. Alhamdulillahi alladhi wa'ada sadaqana wa'adahu wa awrasana al-ardha tabawwa min jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul amilin. Mun gode wa Allah, Allah ya cika alƙawari ya sa mu aljanna kamar yadda ya alƙawari, mun gode wa Allah. Kuma godiya kullum in sun ci wani abinci mai daɗi, sun sha wani abin sha mai daɗi, ko sun kwanta da iyalai, duk dai kullum alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ɗin nan shine abin faɗan su. Da yau ya subhanaka allahum, wato in suna neman wani abu subhanaka allahumma suke cewa sai abin ya samu. Magana ciki kuwa kowace irin magana suna yin magana da junansu, amma babu magana ta tashin hankali illa qilan salaman salaman, sai magana lafiya lafiya, ba wata hargowa, ba tashin hankali, ba wata firgita, sai dai gaisuwa da junansu. A sun su gaida junan salamun salamun, Allah ya gaishe su, salamun qaulan min rabbir rahim. Sannan mala'iku su gaishe su, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku suna zuwa suna musu barka barka, gaisuwa, muna gaishe ku, mun zo ne muku barka barka, hakurin ku ya fidda ku, hakurin ku ya kawo ku wannan gida, muna muku barka barka, salamun salamun, kullum dai salamun salamun. Allah ya mu darus salam. Wa tahiyyatun fiha salam wa akhir da'awahum, kuma ƙarshen lamarin su kowane iri ne, in abinci ne, in abin sha ne, in yi ne, alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode wa Allah ubangijin talika. Abinda suke faɗa kenan da wannan kalmomi su Ubangiji da ya halitta halittarsa su ya faɗi. Yana ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Sannan da ya saukar da wannan babban littafi abin da ya faɗi kenan, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. To tunda Allah duk abin da yayi muhimmin abu sai ya gode wa kansa akan abin da yayi, saboda haka mu ma yi mana ilhaman in za mu yi sallah mu fara da alhamdulillah. Kowace sallar da ba karanta mata Fatiha babu ita, ba ta daraja, Allah ba ya karɓanta in dai sallah ce. Sai dai in ka zo raka'a farko ta tsere maka, liman ya ɗauke maka Fatiha, ka zo ka same shi ya yi ruku, ka iya kabbara ka yi ruku, ba karanta Fatiha ba amma shi ya ɗauke maka. Haka kuma in duk abin da in mun ci abinci, mun in za mu ci mu ce Bismillahir rahmanir rahim, in mun ci abinci mun koshi mu ce alhamdulillah, in za mu sha ruwa mu ce Bismillahir rahmanir rahim, in mun koshi mu ce alhamdulillah rabbil alamin. Haka duk abin jin daɗi in dabba ka hau ma ka ce subhanallazi sakkarna hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Kowane abu na ni'ima dai ka masa muqabala da alhamdulillah. In za ka soma da bismillah, in ka kare ka ce alhamdulillah, kowace ni'ima. Amma kuma abin yana duban menene abin da aka soma din, halal ne ko haramun ne. To in aikin haramun za ka aikata in ka soma shi da bismillah, to bismillah din ma haramun ne. Misali mutum zai ci abinci ya ce bismillah, haka ake so, lalle sunna ne. Amma in abin haramun ne ba za ka ce bismillah ba. Wato misalin ko wani alade ko wani shan giya, ba da mutum ce bismillah. In ya ce bismillah ya ƙara haramun akan haramun. Haka wanda zai kwanta da iyalinsa zai ce bismillah in zai kwanta da ita, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Amma duk wanda zai lalata in ya ce bismillah ne ya aikata wani babban haramun akan haramun. Haka in duk abin da ka ji daɗi in ka gama ka ce Bismillahir rahmanir, amma in abin haramun ne in ka gama in ka ce bismillah alhamdulillah, to ka aikata haramun babba akan wannan haramun da ka aikata. Abin da yake wajibinka a lokacin na zaɓen Allah, domin kowane ɗan adam kowane lokaci yana cikin ɗayan halaye guda huɗu, kowane hali kuma yana neman sa da wani abu daban. Idan ka ganka cikin ni'ima, abin da zaka ce alhamdulillah, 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 shine abin da ya kamata ka yi kenan. Idan ka yi Allah zai ƙara maka, la shakartum la azidannakum. In kuma ka gamu da wata wahala, wata wahala, to ka'idar ka kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai haƙuri. In kai wannan haƙuri to Allah baka lada ba lissafi, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ko ka ganka a cikin bautan Allah, to sai ka dubi Allah da kansa ne yayi wannan abu ya zo ya kara a jikinka, ya mai da kai kaman kai ne kai abin. Ka nuna godiya wa Allah akan wannan abu da yayi ya haɗa ka da shi, aka ce kai ne ka aikata, za a baka lada aka, shine shuhudun minna. Wato Tabbatar da cewa Allah ne wannan alheri ya dangana maka. Sannan ko ka ganka cikin sabon Allah, a'udhu billahi. To wannan abin ne ya dace da kai a lokacin, astaghfirullah, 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 ka tuba Allah da sauri. Wannan su ne halayen bawa ko yaushe na cikin ɗayan waɗannan, kowanne da abin da yake neman sa. Wa akhir da'wahum, ƙarshen abin, ƙarshen kowane lamari nasu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. ولو يؤجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم. Yadda mutane suke gaggawan nema wa kansu sharri, yadda suke neman gaggawan nema wa kansu sharri, kamar yadda suke gaggawan nema wa kansu alheri, da nakan kawo sharri ne yadda nake kawo alheri da an gama da su. Kafirai in annaba sun yi musu wa'azi sun ki, in fa kun ki Allah zai saukar muku da azaba, sai ce itina bi azabin alim, kawo azabar mu gani, kawo azabar. Mata hadal wa'du, yaushe ne kullun kana ji wani alƙawari, mun kidin, mun kidin, mun kidin, kace in an ki za a kawo azaba, ina azabar ne, a kawo azabar. Mata hadal wa'du in kuntum sadiqin, magana na ba gaskiya ba ne. Amsala ina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. In wannan abu gaskiya ne, Allah ka sako mana hadirin dutse, ka sako mana azaba mai radadi, kamar yadda Nadr ibn Haris yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai Allah ba zai yi haka ba, ai kwanan ku bai kare ba, kowane mutum ai kwanakinsa a kirge suke, in ba su kare ba komi roƙonsa na mutuwa ko na hallaka, hallakar ba za ta zo, mutuwa ba za ta zo ba sai lokaci yayi. Amma in lokacin yayi, kai ne ka saba wa Allah, ka nemi in gaskiya ne Allah ya kama ka man ka gani, to lalle in lokacin yayi fa za ka gani, za ka gamu da akhdha azizin muqtadir, wani irin mummunan kamo na mai ƙarfi mai iko Allah. Amma in lokacin bai ba komai. Ko wannan yana shigar da har yanzu lokacin da mutum ransa ya ɓaci, ya la'anci ko matansa ko ya la'anci ƴaƴansa ko ma ya ce kai shi ma ina ma da ya mutu. To duk wannan addu'o'i ne wai ya mutu mana ya huta. To da Allah ya karɓi lokacin kaga sai ya mutu kenan a lokacin, amma Allah baya yin haka. Ya tsine wa ƴaƴansa ko dukiyarsa ko matansa, Allah tsine muku, Allah raba ni da ku, Allah kaza kaza, Allah baya karɓan wannan. Saboda haka ne manzon Allah ya roki Allah, Allah ya ce Allah ina roƙonka, masoyi in yayi fishi yayi wa masoyinsa mummunar addu'a, Allah kada ka karɓa. Allah ina roƙonka, masoyi in yayi fishi da masoyinsa ya masa mummunar addu'a, Allah kada ka karɓa. Saboda haka mutum ko yayi fishi ya kame bakinsa, domin ka yi wa ɗanka mummunan baki ko ƴarka ko iyalanka, ka yi wa kanka ne makami, abin da zai amfane ka ne sai ka ɓata shi. To lokacin da ka tashi amfanin da shi, kaga sai ya riga ya ɓaci, kai ka ɓata abinka. Saboda haka Ubangiji ce wa rai ajillahu linnasi sharra, da Allah yana gaggautawa mutane sharrin da suke nema wa kansu, istijalahum bil khairi, kamar yadda suke gaggawan in sun yi addu'a, abin da mutum yake so in yayi addu'an alheri ya ga Allah ya karɓa abin yayi, domin in ya daɗe bai gani sai har yanzu dai muna nan muna ta roƙo amma har yanzu dai shiru. Amma in ya taɓa cewa Allah ya halakar da shi, aka kai kwanaki bai mutu ba, zai ce har yanzu dai ban gani ba, ba zai faɗi haka ba. To yadda suke gaggawan neman in roƙi alheri a kawo shi da sauri, to da Allah ya zo musu haka kamar yadda in su roƙi sharri zai zo da shauri, da an gama da su, la qudiya ilaihim, da an la qudiya ilaihim ajaluhum, da an gama musu rayuwarsu ta ƙare kenan, an gama da su. Fa nadaru allazina la yarjuna liqa'ana fi tughyani yamahun. Amma duk da haka sai mu ba su kwanakin su bai ƙare ba, bayan sun mana bakar magana, sun yi annabi bakar magana, fati bi ayatin kuntum min as-sadiqin, itina bi azabin alim. Sai sun yi wannan sun gaji, ina kallon su kamar ba zan kama su ba, sai lokacin da kwanan su ya ƙare sai in kama su. Fa nazaru allazina la yarjuna liqa'ana, sai mu bar waɗannan kafirai wanda ba sa jin tsoron gamuwa da mu, ba sa ƙaunan gamuwa da mu a lahira, sai mu bar su ya amahuna, suna kaiwa da kawowa, suna makanta fi dughyanihim, a cikin girman kansu ko shishigin su da suke yi, wato amahu makantar zuciya, amma makantar ido, ya amahuna suna makancewa, suna yawo cikin fagauniyar su ta makantar ido, makantar zuciya. Fa nazaru alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda ya bege ya so saduwa da Allah, to Allah yana son saduwa da shi. Duk wanda yake kin saduwa da Allah, Allah yana kin saduwa da shi. Kuma haka din ne, kowanne ne da irin aikinsa. Misalin kai wani aiki ne wa gwamnati na alheri, Kullum ana cewa za a kawo, za a aiko, za a aiko, za a aiko. To kullum in ka ji an ce an aiko ɗin nan, to kana saurin maza maza ka fito ka ga wanda aka aiko din, domin ya zai kawo maka alheri ne. Amma in kai laifi an ce ana neman ka ruwa a jallo, ka je ka ɓuya wani wuri ce ga gwamnati sun aiko wasu mutane ga su, to baka son saduwa da waɗannan mutane. Duk ko saboda aikin ka ne. Wancan ka aikin alheri kana jiran a biya ka, kana gaggawan ina ma a aiko daga gwamnati a biya ka. Wannan ku kai sharri ana neman ka ruwa a jallo, da ka ji an ce ai an gano ka, ga sunan suna tsaye a ƙofar ɗaki, to kaga ba tashi hankali ya zo kenan. To ko da irin aikinsa, halinsa, yadda aikinsa yake haka halinsa zai zama.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا، مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
إذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Halin waɗansu mutane ko in ji Allah, idza masal insana durru, idan wata wahala ta samu ɗan adam, ko kafirin ne ko munafikin ne, aka tsananta masa da ana ina kwance ba iya tashi, za ka ji Allah Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. A lokacin ya manta kowa sai Allah nan, yana kwance banda Allah nan bai da kowa. To ina ma da kullun lokacin lafiyan kamar haka kake, ai da kana tare da Allah kenan. Allah ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Kai zikiri da yawa ka samu bare, ba za ka zikiri ba sai ciwo ya same ka kwanta kana kwance kana ce wayyo Allah, wayyo Allah, shine zikirinka, wayyo Allah, wayyo Allah, sai ka sha wahala. Da ana lijambi ko yana kwance kenan ta hakarkarin sa, au qa'idan ko a ya samu ciwon nasa ya bashi dama yana iya zama, yana zaune ma ya fi ƙara ji to sauƙi, wayyo Allah, wayyo Allah, amma yana zaune wayyo Allah. Kada ya zama kamar ganyen kan juji. Ganyen kan juji in ya ji ruwa ya fi kowane ganye kyau, in rana ta zo ya fi kowane ganye yankwanewa da sauri. Allah ba ya mutum ya zama haka. In ya da kai daɗi ka gode, in ya wahal da kai kai Allah, wai an ce mutanen Falastin waɗansu su yi sallah, sai da Allah yana so mu yi sallah ya ɗauki ƙasar mu ya ba Yahudawa. Waɗansu mutanen Falastin aka ce su yi sallah, da Allah yana so mu yi sallah ya kwaci ƙasar mu ya ba Yahudawa. Kaga wai wahala ta jawo kafircewa kenan. To abin da Allah yake so, kada rashin jin daɗin kuma ya mai da kai kafiri. Abinda ake so ka zama kamar dutse, idan rana ta zo ba za ka gudu ka shiga inuwa ba, ka dogara da Allah. In ruwa ya zo ba za ka gudu ka shiga ɗaki ka fake ba, ka dogara da Allah. In ɗari ya zo ba za ka nemi bargo ka ruhuwa, ka dogara da Allah. Komai haka zai zo ya same ka a wurin, haka Allah yake so. In alheri ya same ka, maraba da shi, ka gode wa Allah, Allah ya ƙara maka, la in shakartum la azidannakum. In wahala ta same ka, kai haƙuri, ka nemi Allah ya yaye, Allah ya baka lada ba iyaka, inna wa yasabiruna ajrahum bighairi hisabin. Haka Allah yake so ai masa a jure. Wa za masal insana durru da ana li jambi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu, idan muka yaye masa wahalar da ta same shi, ko ciwo ne a jika ko ciwo ne a hali, wato ya rasa inda zai sa kansa, wata damuwa ta same shi, amma ba damuwar ciwo bace, da kuma ba na kuɗi ba ne, na wata wahala ne, ko an kama wani masoyin sa ya rasa inda zai sa kansa, ko za a kama shi. To irin waɗannan, idan mun yaye masa wannan wahala, ko ta rashin lafiyan jiki, ko rashin kuɗi, ko rashin jin daɗin halin zaman duniya, to idan muka yaye masa, marra sai ya wuce ya fita cikin shanin Allah, ka Allah ya tsuna ila birrin masahu, kan ba mu ne ya taɓa roƙon mu yaye masa ba, ya mance da Allah, ya fita ya gudu ya tafi. Marra ka Allah ya tsuna ila birrin masa kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Yadda ka ganin nan ya Rasulullah, haka nan aka ƙawata mutane masu banna abin da suke aikatawa. Duk wanda aka ce ya zo ya bi Allah ubangijinsa ya bauta masa, ya ƙi, ya ɓata lokaci bai yi sallah ba, baya bin Allah, yana sabon Allah, wannan ya yi ɓanna, ya ɓata wa kansa, ya ɓata, ya yi ɓanna a duniya, ya ɓata lokaci, kuma zai je ya sha wahala. Shine musrif, mai ɓanna, musrifun ala nafsihi. Kazalika haka nan zuyina aka ƙawata lil musrifina masu ɓannan ma kanu ya'maluna. Wannan irin zuyina kullum an kawo shi bina'ul majhuli, sai ka duba ka ga menene a gaba. Idan mummunan abu ne, to sai ka bi ka'idar shari'a. Ka'idar shari'a, inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umurnin mugun abu a yi shi.
Wala yarda li ibadil kufra, baya yardawa bayin su kafirce. To ya ce zuyyina an kawatawa lil musrifina ko lil kafirina ma kanu ya'malun. To sai ka ɗauko ayin wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ne ya bata, shaytan ne ya ƙawata musu waɗannan abubuwa na kin annabawa da kin maganan Allah da kin maganan lahira da kutsawa cikin harkar duniya amince da Allah. Shaytan ne ya ƙawata wa waɗannan mutane wannan abu da suke yi. An kawo wato damirun az-zahir mawdi' al-mudmar zuyina lahum, sai aka ce zuyina lil musrifina ma kanu ya'maluna. An ƙawata musu, shaytan ya ƙawata musu abin da suke aikatawa.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. Sukan mutanen Makka ba su da labarin abin da yake faruwa a duniya ne, ai mun halakar da kafirai da yawa irinsu wanda suka karyata annabawansu. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu. Mun halakar da wato tsararraki da yawa wanda suke tun daga zamanin Annabi Adam babu kafirci, har aka iso zamanin Annabi Nuhu ne aka so yin tsafi. To ko waɗanne kafirai sun ƙi bautan Allah, sun ƙi maganan annabinsu, mun halakar da su. Waɗansu da tsufa ne kamar na Annabi Nuhu, mun halakar da Adawa, mun halakar da Samuda, mun halakar da mutanen annabi, ba su ji labari ba ne. Walaqad haqiqa ahlakna alquruna, mun halakar da wato tsararraki min qabli, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, yayin da suka yi kafirci suka zalunci annabawa, suka karyata su, don wanda ya karyata mai gaskiya duka ya zalunce shi. Lamma zalamu waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, mun aiko musu da manzanni, manzannin sun zo musu da mu'jizozi da hujjoji da wa'azozi masu yin bayani yadda za su bar mummunan abu su koma cikin kyakkyawan abu, shine bautawa Allah da imani da shi. Wa ma kanu liyuminu, amma kash duk da haka ba su imani ba su kafirai, sai dai mutane kaɗan a cikin kowane tsara. Wa ma kanu liyuminu ma kazzabu min qablu, wato saboda wa ma kanu liyuminu kazalika najzil qawmal mujrimin, yadda muka halakar da waɗancan kafiran waɗancan annabawa, waɗannan ma miyagun naka su ma za mu halakar da su, mu fara da su a Badar, mu halakar da su daga Badar har zuwa shekara 8, mu zo mu kama maka su, mu danka maka su a Makka. Qurun, wato qurun kenan, wato karni shekara 100 ake kiransa karni yawanci. Saukowan Annabi Adam a duniya, shi shi kadai ne da matarsa suka so mu aihuwa, aka yi ta auren rake tsakanin ƴaƴansa da ƴaƴansa, sannan al'umma ta so yin yawa. Shi Annabi Adam annabin Allah ne, manzon Allah ne zuwa ƴaƴansa. Da wani mutum zai ce Annabi Adam ba annabin Allah ba ne, to kalmar tana kusa da ridda, domin lokacin da Allah yake ambaton annabawa zaɓaɓɓu wajensa sunan sai fara ambatawa, inna Allah hasabi Adam wa Nuhan. To shine annabin ƴaƴansa, shine mursalin ƴaƴansa alaihi salam. To tsakanin Annabi Adam da ruwan tufana na Annabi Nuhu an samu shekara 2240, in ji Wahab ibn Munabbihin yadda aka rubuta a cikin Bustan Arifin. Sannan ruwan tufana, bayan an ɗauki ruwan tufana na Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya rayu shekara 350, in ji Wahab ibn Munabbihin din da har yanzu. Tsakanin rasuwan Annabi Nuhu zuwa Annabi Ibrahim shekara 2240 har yanzu. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa alaihi salam shekara 900. Tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Annabi Dawud shekara 500. Tsakanin Annabi Dawud da Annabi Isa alaihi salam shekara 1100. Tsakanin Annabi Isa da aihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 570, zuwa hijira kuma shekara 622, lokacin da manzon Allah ya yi hijira din a cikin watan Jun, yana da kwana kamar 28 haka, farkon watan Rabiul Awwal, yana da shekara 53 sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ne qurunun da aka nade a cikin wannan, wanda bayanin zai zo filla filla a cikin wannan ƙarshen wannan sura da suratu Hudin da suratu Yusuf, wanda zai shigar da Yusuf da babansa da ƴan uwansa. Wannan shine qurunun da aka ba mu jumla, wanda nan gaba za a fassara mana su daban-daban daban-daban daban. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Bayan mun halakar da kafirai Mun gadar da annabawansu da muminansu ƙasa, an zo lokacin ku ko mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun kawo ku yau ku ne khalifofinmu a bayan ƙasa. Annabi kenan wanda yake ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira. Walau shina la ba'athna fi kulli qaryatin nazira. Allah ce da na ga dama a zamanin annabi din ma sai in ta aika wa manzali kowane gari manzo, kowane gari manzo, kamar yadda abin yake a zamanin Bani Isra'ila, kamar alƙalai suke a zamanin Bani Isra'ila. Kowane babban gari akwai manzon su, kowane babban gari akwai manzon su, amma suna hukunci ne da attaura. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an ne, an aiko shi ne zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. Kuma a kowace kabila annabi yana da khalifarsa wanda zai ɗauko larabcin da ya zo da shi a Ƙur'ani da hadisi ya gaya musu da bakin da suke ji, shine wakilin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan kabila mai wannan irin baki, saboda ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Allah ce to mun kawo ku yanzu ku ne khalifofin mu a bayan ƙasa. Maganan su Annabi Musa, maganan su Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa ta wuce, yanzu ku ne kuka zo kuka maye, kamar yadda Annabi Isa da jama'a suka maye wa Annabi Musa da jama'arsa, to ku kuma yanzu ku ne kuka maye wa duniya. Thumma ja'alnakum khala'ifa, mun mai da ku ku ne khalifofi fil ardi a bayan ƙasa, min ba'dihim, bayan waɗancan qurunu, linanzura kaifa ta'maluna, za mu ga ku kuma kamun ludayinku yaya za ku yi. Annabi Musa alaihi salam da kafiransa suka dame shi, Allah ya harkar da babban su shine Fir'auna, ya gadar musu da ƙasa, yana cewa ya ga wa awrasna alqawma allazina kanu yustad'afuna masharika al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani isra'il bima sabaru. An gadar wa bani Isra'ila Musa yau su ne da dukkan ƙasa, duk abin da Fir'auna da mutane suka bari yau yana hannun Annabi Musa da mutanensa. To amma Allah zai duba yaya za su yi bayan ya gadar musu da ƙasa. Da suna kuka suna cewa ya Musa, uzina min qabli an ta'tiyana min ba'di ma jitana, qala sai rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fi ardi fanzur kayfa ta'malun. Haba Musa, lokacin da muke tashan wahala Allah bai aiko ka ba ne, sai yanzu Allah ya aiko kana da ƙarfi daga Allah da hujja daga Allah ka bari, kuma yanzu muna shan wahala. Yace ku yi haƙuri, Allah zai halakar da makiyinku ya ba ku ƙasa ya ga ku kuma yaya za ku yi. To shine aka karɓi ƙasar aka ba su, suka yi abin da suka yi din wanda ake karantawa kullum, kamar neman bautawa dan maraki da sauransu, sauran narkulaha abadan da sauran irin waɗannan abubuwa. To mu kuma aka ba mu yanzu ƙasa tana hannun mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ke da addini, su da ke da khalifanci a duniya. Linanzura kaifa ta'maluna, Allah yana duban yaya za mu yi. Saboda haka shugabanninmu sun yi gaskiya. Farkon khalifa dai Sayyidina Abubakar, hakika ya aikata yadda annabi aikata, sai dai shi ba annabi ba. Ya ce duk abin da ake annabi yake yi sai ya yi haka. Yana jin tsoron ya kauce wani abu wanda annabi yake yi, ya nemi annabi ya rasa a lahira. Ya tafi daidai cikin shekararsa guda 2 da wata 3 ɗin nan, musamman yaƙin masu ridda, musamman yaƙin waɗanda suka hana zakka, musamman yaƙin annabawan ƙarya. Domin da annabi ya zo rasuwa sai annabawan ƙarya suka ta bullowa, wani ma annabin gari kaza ne, wani ma annabin gari kaza ne, suka ta ƙaryan annabci. Sai na Abubakar ne ya gama da wannan annabawan ƙaryan. Sannan sai na Umar ya kama shekara 10 da wata 6 da kwana 13, a zamanin sa aka buɗe manya-manyan biranen duniya, duk yawancin duniya ta koma ƙarƙashin musulunci a zamanin Sayyidina Umaru. Sannan zamanin Sayyidina Usmanu ya kama a cikin shekarun da ya guda 11 da wata 11 da kwana 24. To shekara 6 yana cikin jin daɗi, ana cikin jin daɗi, lokacin samari ba su taso ba. Amma da samari suka girma abin ya ɓaci, suka yi ta hargitsa lamari, suka yi ta hargitsa lamari. Amma shi dai har da ƙarshe dai aka shigo har gidansa aka yanka shi, radiyallahu anhu. Sai na Usmanu ba aka yi ta masa ƙaryace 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 ƙaryace, aka ɓata lamari. To irin wannan ne Ubangiji yake ce mana zai mai da ƙasa a hannunmu ya ga yaya za mu yi. Yanzu da aka yanka sai na Usmanu ɗin nan an kyauta? Wallahi ba kyauta ba. Ko kuwa zamanin Muawiya, Yazidu ɗansa. Muawiya sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To da wayannan samari ƴan tawaye suka yanka Sayyidina Usmanu a gidansa, sai Muawiya, sai jama'a suka zaɓi Sayyidina Ali. Da suka zaɓi Sayyidina Ali, sai Muawiya gwamnan Sham ya ce shi bai yarda wa Aliyu baya'a ba sai Aliyu ya kama ƴan tawayen nan ya hukunta su sannan ya masa mubaya'a. In ba haka zai masa mubaya'a ba. Sayyidina Ali ya ce to wai idan kowa ya zama kaman ka, ba wanda ya mini mubaya'a, yaushe ma na zama khalifa cikakke mai cikakken iko yadda zan samu damar yin bincike in kama masu laifi in hukunta su domin kada A kama wanda ba da laifi. To aka yi ta jayayya tsakani, to aka yi ta jayayya tsakani dai aka yi har abin ya kawo rasuwan waɗansu daga cikin jama'a. To kaga wannan irin abubuwa duk da aka yi, ko da yake su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya musu gafara gaba ɗaya, duk abin da suka aikata bayan nan ba zai cuce su ba. Musamman suna da garanti, man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Annabi ya ce duk wani abu na tunani in ya zo tsakanin masana, to duk wanda ya ijtihada ce ni a gani na kaza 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 shine ya kamata, wani ko ce ni a gani na kaza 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 shine ya kamata, saboda ga ayoyi ga hadisai. To idan ra'ayin ya saba, to a cikin su akwai wanda ya gane gaskiya, akwai wanda ya kuskure. To wanda ya gane gaskiya ba shi lada biyu, wanda ya kuskure kuma a yafe masa laifinsa. A nan Mu'awiya shine ijtihadin sa ya zama kuskure, an yafe masa laifukansa. Aliyu shine ijtihadin sa ya gaskiya, an ba shi lada. Sauran mutanen da suka rasu a tsakani kuma kowa ya rasu akan abin da yake kai. In mutum sahabi ne dama yana da garanti a wurin Allah, in masu tada sharri ne sun mutu akan abin da suka mutu akai. To haka da ya zo mutuwa shi Mu'awiya sai rigingimu suka taso. Waɗansu suka ce ya kamata ka nuna mutane bayan ka mutu a naɗa ɗanka. Sahabbai suka ce a Abubakar da ya zo mutuwa bai ce a naɗa ɗansa ba, Umar da ya zo mutuwa da manyan ƴaƴa kamar su Abdullahi bin Umar bai ce a naɗa ɗansa ba. Sannan kai ka ce za a naɗa ɗanka in ka mutu, ba za mu yadda ba, kai dai in ka mutu za mu sai yadda za mu yi. To sai wannan ma ya jawo wata jayayya. To babban ɗansa Yazid ibn Muawiya, mutane suka ce masa in fa ubanka ya mutu Hassan yana da rai, ba yadda za a yi ka samu sarauta, Hassan za a naɗa. Shi kan sai ya aika wajen matar Sayyidina Hassan, ya alkawari da ita ga kuɗi cash a hannu dubu kaza, ki ba mijinki sammu ya mutu, in ya mutu ni zan aure ki. Shikenan Jaratu Allah tsine mata, sai ta karɓi wannan kuɗi ta ba mijinta sammu ya ci ya mutu. Shine Hassan, Hassan kenan dan uwan Husaini, ya Sayyidina Ali jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don shi ainihin Yazidu ya samu daman in ubansa ya mutu yayi sarauta, don matukan Hassan yana nan ba zai yi ba. To shi kenan da ya mutu sai shi ainihin Yazidu ya aiko wajen matan nan Jadatu, na cika maka alkawari cikakke, kai kuma alkawarin ka saura rabi, dama ka ce in ya mutu na rasa miji zaka aure, to gani. Sai ce a'a, aka baki kuɗi kika kashe dan annabi balle dan wani mutum, ba zan aure ki ba. Haka da abubuwa da suka yi ta faruwa da Allah ce zai ba mu ƙasa ya ga yadda za mu yi, ya za mu riƙe ta. Mutanen kirki hakika sun riƙe ta da kirki, amma daga baya an samu mutanen banza irin su Yazidu sun zo sun yi abin kunya a cikin al'ummar musulmi, suka zo suka aka kashe Hassan, shi Husaini aka yaƙe shi da ƴan uwansa a Karbala aka kashe shi. Wannan abu mai kyau ne? Ba shi da kyau, hakika ba shi da kyau. To irin wannan ne ke cewa zai danka ƙasa a hannunmu ya mai da mu khalifofi bayan wucewan annaba, ya ga mu ma ya za mu yi. To ya kamata jama'a mu tsaya mu yi abu mai kyau saboda gyaran tafiya daidai da yadda addinin mu ya nufa. Shi ko gyaran abin yadda yake, annabi ya ba da dama, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati bi qalbihi, fa dhalika adhafu al-imani. Wanda ya ga mummunan abu ana aikatawa lalle ya hana, ya hana da ƙarfin hannunsa. In ba da iko fa ya zai yi? Annabi ce in ba da iko ya hana da bakinsa, ya fito fili ya faɗi abu kaza ba kyau a bari, abu kaza ba kyau a bari, abu kaza ba kyau a bari. Idan ya faɗa ma za a kashe shi ba, ya zai yi? Ce to ya ki da zuciya. To wannan shine halin da musulmi muke ciki. Abin da muke da ikon faɗi irin wannan yanzu gashi muna faɗi. Aikatawa da hannu ko mu ba hukuma ba ne, ba mu da hukuma. Musulmi yanzu ba su da hukuma a hannunsu kamar yadda ake faɗi kullum. Amma ai ta ƙoƙari da ai ta himma, duk abin da bai gagare ka ba kada ya gagare ka. Wanda kake da ikon yi dai kai ka ce ya gagare ka shi ma. Mu ta yi dai, mu ta ƙoƙari har Allah ya gyara halayenmu, kada mu ba da kunya a gaban Allah wanda ya ba mu Annabi Muhammad ya zaɓe mu, ya ba mu Alqur'ani ya zaɓe mu, ya ba mu Islam ya zaɓe mu, kada mu ba da kunya. Sai kai fata amru. Tambaya ko? To. Menene tambaya?
Tambaya daga Dahiru Ahmad zuwa ga Shehul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Don Allah Sheikh, muna roƙon ka rubuta.
Alqur'ani ya zaɓe mu, ya ba mu Islam ya zaɓe mu, kada mu ba da kunya. Sai kai fata amru. Tambaya ko? To. Menene tambaya?
Tambaya daga Dahiru Ahmad zuwa ga Shehul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Don Allah Sheikh, muna roƙon ka rubuta mana tafsiri domin amfanin mu da sauran na baya. Ina roƙon Allah ya ƙara maka tsawon rai.
Wato yi tafsiri, mai rubuta tafsiri mutum biyu ne suke rubuta tafsiri, ina tsammanin bana cikin su. Na farko zai rubuta tafsiri ne wanda ba a da shi, to ana tafsirai da yawa. Na biyu ko yana da wani ra'ayinsa da yake so cusa wa musulmi, sai ya rubuta tafsiri ya raba mutane tafsiri mai kyau da ya samu daman cusa mutane ra'ayin nan nasa cikin tafsirin nasa, ce haka Allah yake. In yake haka Allah yake, kaga kai musulmi ƙarfin ka ya kare kenan in jahili ne kai. To wannan suka yi tafsirin don su cusa ra'ayinsu ne su tafiyar da mutane akan ra'ayinsu. To Tafsirai masu kyau suna nan, irin mu ba mu isa mu yi tafsiri ba da mun yi.
Zuwa ga Sheikh Ɗan Usman Bauchi. Bayan gaisuwa da fatan alheri. Tambaya na a nan, na auri budurwa wata 4 da aurenta sai ta haihu. Ya matsayin auren da kuma yaron da aka haifa da
Mutum ya yi aure wata 4 matar ta aihu, to auren da aka yi bai samu muhalli ba, domin an auri matar ne akan ciki, wato akan idda kenan, auren ya ɓaci, dama ɓatacce ne, ɗa kuma ba nasa ba ne. Amma da ya kai wata 6 ta aihu, to ɗansa ne ko ƴarsa ce, don saboda in an ɗebe shekara 2 a cikin wata 30, wata 6 zai saura, shine zaman na zaman ciki.
Tambaya daga Ahmad Kofar Kona Zaria. Don Allah na so a mini bayani akan wasu tambayoyi, kamar idan aka yi baiwa da sa rana tsakanin saurayi da budurwa, idan ya sadu da ita babu laifi?
A nan akwai abin da ake kiransa a musulunci urf, urf, wato urf, wato al'ada. Akwai shari'a, akwai al'ada. Idan sai a dubi wanne ne yanzu wannan lokaci, wanne ne za a rinjayar, ma'anan urf al'ada. Idan ka ba mutum kuɗi ka je ka sayo min nama, idan ya je ya sayo maka kifi ya kawo, za ka karɓa? Ba za ka karɓa ba. Ya zan ce ka sayo min nama, ka sayo min kifi? Ah, kifin ba nama ba ne, ga Allah na kiran salaman ɗariyan. Kifin ba na, eh to na sani nama ne, amma ba shi na ake ka ba, ai na san sunan kifi. Kaga wannan urf kenan. Wato wannan idan wannan ya faru, mutum ne ya nemi budurwa, aka ce an bashi, an tara mutane an ce an yi baiko, an bashi, amma ɗaura aure ba yanzu ba ne, sai ranan kaza da watan kaza, saboda ana jiran waɗansu ko ana jiran wani abu. To a lokacin sai suna kwana da yarinyar, in ciki ya bullo to matarsa ce, ba wani shegantaka, ba shegantaka suka yi ba, matarsa ce, ɗan kuma ɗansa ne, ƴar kuma tasa ce, domin ga waliyai, ga shaidu, sadaki kuma ana iya ba mutum lokaci har shekara 40. Wannan an bi shari'a kenan, an bar al'ada, an bar al'ada, an bi shari'a, saboda idra'ul hudud bi shubuhat masalatu. Annabi ya ce ku kauda haddi akan mumini in an samu rikici. Sai nan ba rikici ba ne ma, a fili ne matarsa ce, amma al'ada bata bashi ita ba. Shari'a ta bashi ita, amma al'ada bata yadda ba. Misalin al'ada bata yadda ba, wannan yarinyar an kira an yi baiko, mijinta Alhaji ne mai kuɗi, sai ya mutu, sai ya mutu. Idan dangin da sun je neman gado za a ba su? Zan nuna ta wannan wanda aka mata baikon wani Alhaji ne mai kuɗi da yawa, an yi baikon ba a ɗaura aure ba, sai Alhaji ya mutu. Za a kai yarinyar ta gado? Ba za su yarda, ce yaushe aka ɗaura mata aure, yaushe aka ɗaura mata aure? To shikenan ba gado ba ta kaba, don ba ɗaura aure ba. Wannan urfi kenan aka bi, saboda ba rikici. Amma wajen samun ciki sai a bi shari'a, a aje urfi. Ina mai shiga musulunci? To madalla, to madalla. Sai wani kuma.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye addinin mu, Allah ya saka mu ta zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yarda mu, ka yarda mu muke musu addu'a. Allah ya ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu, Allah saka shi mu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق لك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.